Or will it be better to remain silent?
Kai, Allah sauƙi. Wato wannan dai abubuwan nan, wannan filin namu muna jin abubuwa da yawa wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai abin da idan ba tambaya akai bai ka ɗauka ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi wannan bawan Allah a taƙaice cewa yake yi, yana tare da mahaifiyarsa, tana da 'ya'ya biyar har da shi. Sai dai ban sani ba ya faɗa a ciki.
She's divorced.
Divorce ce ko?
Divorced.
Eh, divorce ce, an sake ta. An saki uwarsa da 'ya'ya biyar, shi ne na biyar ɗin ko shi ne na farko ko? Ko da ke ce na senior brother?
Ah, shi kawai dai brother sister ce.
Ok, to. Ya ce wata rana kawai yana zaune sai ya ga wani mutum namiji ya shigo gidan. Da ya shigo gidan kuma sai ya shiga ɗakin uwar. Da ya shiga ɗakin uwar sai suka rufe ƙofa. Kuma ba mijinta ba, ba ma tsohon mijinta ba, ba ɗan uwa ba, ba kowa ba. Kawai wani mutum. Suka yi wajen awa guda ko?
Ƙwarai kuwa.
A cikin ɗakin kuma suka rufe. Haka mutumin nan ya zo ya fito. Ya ce wannan abun ya dame shi, ya rasa inda zai sa kanshi. Ya ce yanzu tambayarsa a nan shine ya je ya mata magana ne, ya ce kuma ta san yana gidan. Uwar tasa ta san yana cikin gida shi wannan bawan Allah. Ta yi accommodating wannan mutumin banza. To, wai ya zaunar da ita ya gaya mata cewa abin da ta yi ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ya san ta san yana gidan, kuma ya gaya mata haɗarin wannan abin da ta aikata, ko ya shiru ya ƙyale ta. Ya ce shi fa gaskiya bai da nutsuwa da uwan nan tasa yanzu gaba ɗaya tun da ta aikata wannan abu. Ban sani ba injiniya, akwai wani uzurin da za mu iya ba wannan mu ce ƙaninta ne, a'a babbanta ne, kawunta ne, to waye ɗinta ne? Abin damuwar shi ne me yasa ya zo suka shiga ɗaki suka rufe. To amma kuma abin da zai baka tsoro, ai kuma ta san yana gidan. Wannan baya nuna cewa kuwa wataƙila ba abin da yake tsammani ne aka yi ba. Ka san idan an tambaye ka dole sai ka adalci, sai ka ba da me? Musamman barna irin wannan inda yadda za ka iya nema mutum uzuri. Ka nema masa uzuri. Ga dai masu sauraron mu suna kallon mu suna jin mu.
Da dai Muharraminta ne ya kamata ya sani. In dai muharraminta ne ya kamata ya san shi, ko wanta ko ƙaninta ko kawunta.
Gaskiya ne.
Ya kamata ya san shi ko ta yi masa bayani.
To ko wani danginta ne a ƙauye kuma ɗan uwanta wanda ba aure tsakaninsu da bai sani ba.
Ko an shayar da su tare?
Ka aiwa a shayarwa yanzu tare yanzu a ƙasan nan wannan uzurin bai zai karɓo ba. Kai, wannan ƙazantar ta yi yawa. To ban sani ba. Na farko bari mu ba abun gaba gaba gaskiya. Na farko dai yan uwa, wannan ɗaya ne daga cikin illar idan mace an sake ta daga aure ta kama gidanta ita kaɗai ko tana zaune a gida ita kaɗai ba tare da iyayenta ba. Wannan ya kamata waɗanda suke sauraron tambayoyi su rinƙa gane illoli. Abu na biyu, shi ma wani illa ne da mutum ya tafi ya bar matarsa ko da yana da mata ya tafi ya bar ta a gida ba kowa. Yanzu wannan mata ta haihu har 'ya'ya biyar, tana da babban yaro, gashi ya aiko mana da tambaya, ku duba abin da ta yi. Sannan kuma abu na uku shine haɗarin halwa, ko ma da waye mace ta shiga ɗaki, ko ƙaninta ne ko yayanta ne, kuma a tura ƙofa a rufe, kuma a yi awa guda sannan a fito. Tsakani da Allah wannan an buɗe ƙofa ta tuhuma ne a cikin wannan abu. So ni shawarar da zan bashi wannan ɗan uwa tun da ya nemi a bashi shawara, ai lalle malam ka shirya ka je ka same ta ka zauna da ita. Ka ce mama ranar kaza lokaci kaza wani ya zo nan gurin ban san shi ba, waye? Ka fara tambayan ta waye, shine adalcin da zai mata. Ya tambaye ta waye, a ai dan gidan kanwata ne, a ai dan gidan sista na ne, ai baka gane shi ba, ai wane ne, ayya ai na so ma ku gaisa. Sai ka ce to mama ya aka yi da ya shiga kuka rufe ƙofa?
Ba mu rufe ƙofa ba, iska ce ta turo ta. Kaga duk ta babba da uzuri. To mama, ya aka yi sai da ya awa guda? Wallahi zance muke akan wance ce aka sake ta, ana hira, muna hira, muna tattauna a sauransu. Irin waɗannan abubuwa watakila za su iya faruwa. Ka tambaye ta, ta baka uzuri. In ta baka uzuri ka yadda, kar ka yadda ka tuhumci mahaifiyarka da zina. Gaskiya, dan lamarin uwa yana da nauyi fa. Ka neman mata uzuri, duk uzurin da zaka iya bayarta, ka wanke ta daga wannan abun, shi fi maka alkhairi, saboda ka ci gaba da ganin uwarka akan menene, akan ainihin wato kwanciyar hankali da nutsuwa. Idan ta ce maka bata baka amsa ba, tana kame kame, to abin da kake tuhuma watakila shine ya tabbata. Sai ka mata nasiha, ka ce, "Mama, abin da aka yi ba kyauta ba. Ke uwata ce, amma kuma Allah bai hana miki nasiha ba. Abin da aka yi ba a kyauta ba, abin da aka yi ba a kyauta ba, an saba Allah. Amma ina miki addu'a Allah ya shirye ki, Allah ya baki ikon gyarawa. Kuma mama, ba za mu sake barin wannan abu ya faru a gidan nan ba. Duk wanda ya shigo gidan nan ba mu san shi ba, wallahi bai shigo gidan nan ba." Ka gaya mata karara, ka ce duk wanda zai zo gidan nan mu san shi, wallahi sai mun san shi. Sannan kuma za mu zauna a gaban mu za a yi komai, mama. To kai ma kana da kuskure. Da lokacin da ka ga wannan mutum ya shigo, ya za ka yi ka bari ba ka shiga wurin ba? Ya za ka yi ka bari sai da ya je abin da ya awa guda, kuma kana zaune a gidan kana leƙowa a window kana gani? Uwarka, mahaifiyarka, ba ka ɗaukan faskare ka shiga gidan, ka shiga ɗakin? Warai kuwa, ai da makami za ka shiga yi, ka fara sheme shi, ka zubar da shi tukunna. Ita kuma ka ce ta ba da wuri. Abin da ya kamata ka yi kenan. To amma baka yi ba. Kuma yanzu sai da abin ya zo ya ishe ka, ya dame ka, zo ka yi tambaya. Da haka amsar tambaya ka shine lallai ka gaya mata abin da ta yi ba daidai ba ne, ta yi kuskure. Ka ce kuma kana mata addu'a Allah ya sa ta gyara. Kuma kar ka gaya kowa, kar ka gaya kowa, la sistanka wala kanwarka wala, kar ka gaya kowa. Amma ka ce su sa ido akan mahaifiyarku. Ko tafiya za ka yi, kusa mata abu nan. In kuna da hali ma ka sa CCTV kyamara a gidan gaba ɗaya, in kuna da hali, kuna da iko. I was worried when I hear your question, sincerely speaking, and it is very, very difficult for me to answer you directly, except I think about how can I find some ways that maybe we can escape your mom on doing on this suspicious act that she has done. First of all, let me advise you. Islamically, if someone do something suspicious, something, try to find uzr for him. Try to find uzr for him. Maybe this man is a brother of your wife, of your mom. Maybe there's a close relationship between her. Maybe they are relatives. Try your best to ask your mother, "Mama, in so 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 date, at so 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 time, I am in this house. I saw somebody enter your room and I saw you closing the room. Please, can you kindly explain to me, with due respect, who is that man that you closed doors with him, please, Mama? I'm very sorry for asking you this kind of question because I am worried. I'm not sleeping, Mama. Can you kindly explain to me who is that man?" Maybe she will tell you that no, the man is her brother or something of this nature. Any answer she gave you, please try your best and accept it.